أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha mai albarka taku ta Alwilaya TV Hausa, a inda wannan shiri na Bako na Musamman yake zuwan muku. In ba ku manta ba, akwai shiri da ya gabata wanda muka tattauna, ko in ce muka faro shi da Malam Ishaq Aliyu Gano, wanda kuma insha Allahu ta'ala za mu so wannan shiri ya dora daga inda muka tsaya. Da fatan za ku kasance tare da mu, da fatan kuma Allah Ubangiji ya amfanar da mu bisa abin da za mu ji na darasussuka da kuma abubuwan da za mu ji na izina a cikin wato wannan tattaunawa da zami a cikin rayuwa ta shi akramukumullahu. To akramukumullahu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh.
Barkanku da wannan lokaci.
Yawa, sannun ku fa.
To akramukumullahu, da yake kusan a cikin abin da ya gabata, zaman da ya gabata kenan, zama na farko da muka yi, tunda wannan shine zama na biyu. Mun taɓo wato abubuwa mabambanta, kama daga kan abin da ya danganci tarihi da kuma irin gwagwarmaya da aka fuskanta da kuma irin wato nahiya da aka fito daga ita da rayuwa ta neman ilimi da abubuwa da mabambanta. To kusan a wancan zaman za mu ce lokaci bai yi ba muka karkare wannan shiri. To ko in ce wannan inda ya kamata mu kai ba mu kai ba, sai ya zama na cewa mun karkare.
Akwai ɗan ragowa.
Yau akwai ɗan ragowa. To insha Allah ta'ala malam, za mu so mu ƙara shi abin da ya sawwaka a cikin wannan zama na biyu ɗin, in Allah ya so ya yadda.
To insha Allah.
To akramukumullahu, kamar yadda na faɗa cewa a abin da ya gabata mun faro bayanai mabambanta, mun bujiro da tambayoyi akan abin da ya danganci rayuwa da faɗi tashi da gwagwarmaya da aka yi, kama daga kan abin da ya danganci neman karatu da kuma ita rayuwa ta harka gwagwarmaya tun a wancan lokacin ana Muslim Baraza har zuwa abin da ya kawo yau da ta juya suna, za a iya cewa ta koma harka islamiyya. Duka dai mun taɓo abin da ya danganci wannan. To abin da za mu so mu ɗora a kansa a wannan zama ɗin shine cewa harka ta abin da ya danganci malinta wadda kuke a cikinta, wanda kuma ku jagorori ne musamman na yankin da kuka fito. Shin shi al'amarin malinta da kuke yi ya keɓanti ne zuwa ga su 'yan uwa maza, ko kuma ya shamili har irin 'yan uwa mata ta fuskacin irin koyarwa da jagoranci da sauransu hakan nan?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallam wa zil wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dangane da abin da ya shafi koyarwa ko mu ce karantarwa da 'yan uwa.
Na'am, akramakumullah.
To muna yin ɓangarori guda biyu ne. Akwai abin da muke ce masa ta'alim am, wanda shi a masallacin juma'ar garinmu ma muke yi. To yan uwa maza da mata ana haɗuwa sosai a ɗan karanta wani abubuwa dai abin da ya sawwaka na ruwayoyin a'imma da alƙur'ani da hadisi da sauransu. Akan ce masa ta'alim. To a lokaci guda kuma Da adu ranar Alhamis ne.
Duk ranar Juma'a ke? Ok, ranar Alhamis.
In muka gama sai mu yi du'a ukumail. Idan kuma yan uwa ba su zo da wuri ba sai mu fara yin du'a ukumail. Idan muka kammala sai kuma mu ɗan yi ta'alim ko da na minti 10 ne, 15 haka da sauransu.
Na'am, yana kasancewa da yamma kenan?
A daddare ne.
Ok, da daddare ne.
Daddare ne. To kuma muna yin karatun sisters, muna ba kaman ta'alim kenan shi ma. Da yake harkar ɗaukar jinka ce. Akwai malamai daban-daban wanda suke, akwai malamin fodiyar mu. Shi yana karantar da yara ƙanana, yaran nan akalla Sun fi 100.
kamar 'yan firamare kenan.
To kuma akwai kuma malamin Alƙur'ani, Malam Abdullahi, shi kuma yana karantar da ɓangaren sisters, su ma karatun Alƙur'ani. To ni kuma ina ba su ta'alim khas Na juma'a juma'a. To daga bisani dai, kamar yadda na ce maka, saboda zuruf sai ya zama ba a halasta ba, kayya kayya dai daga baya sai ya zamanto ba a halarta yadda ya kamata. To ana yin wannan sisters dai da brothers kawai, insha Allah ana karantarwa daidai gwargwadon hali. Ƙwarai kuwa.
Alhamdulillah. Na'am, to akramakumullahu, da yake dai kamar yadda na faɗa, tambaya wani lokacin ita take jawo tambaya. Kamar a wancan zaman da muka yi, kun ambata mana cewa a wancan lokacin yanayi ya tilasta ku ta yadda ya zama na cewa ana yi muku barazana, har ana neman ku ruwa a jallo, ya zama na cewa an yi muku ma da abin da za a yi muku, ko na kisa ko wani abu mai kama da haka, kuka yi hijira kuka bar nan garin da kuke na Gano ko koma nan cikin garin Kano.
Ƙwarai kuwa.
To ya zama da yanzu kenan an sami yanci, an koma can gida kenan
A tuntuni, tun da dadewa aka koma Gano, kuma an ci gaba da abubuwa yadda ya kamata. Yanzu dai gaskiyar magana ba wata barazana da muke fuskanta. Ko da barazana sai dai ta cikin gida. Ga lokaci ya yi da 'yan uwa za su ba da dama su yi karatu, tunda shi mazhabin Ahlul Baiti mazhabi ne mai faɗi, yana da fuskoki akan ilimin muka, har da ma wanda baƙi ba mu san su ba.
Allahu akbar.
To muna da tsananin shauƙin 'yan uwa su zo su yi wannan karatu.
Ƙishirwa.
To amma dai yanayi da halin da ake ciki na zuru na tattalin arziki da neman abinci ya hana 'yan uwan wannan.
Gaskiya.
To gaskiya akwai wannan, insha Allah. Ban san ko na amsa tambayar ba.
Haka ne, akramakumullah, kun amsa tambayar da aka yi.
To Shi kenan.
Sai kuma abu na gaba, akramakumullah, da za mu so mu ji shi daga gare ku shine kasantuwar yanzu da shekaru suka ja haka, shekaru sun tafi, masha Allah.
Masha Allah.
Allah ya karo wasu masu albarka.
Ya ilahi.
Ana cikin wannan hidima ta addini, shekaru sun ja, gashi inda aka kasance. Ya ake ji a cikin rai? Shin an ci ribar duniya da lahira a cikin irin wannan hidima da aka yi ta addini da kuma wato gwagwarmayar da ya zama na cewa an yi ta?
Lallai, alhamdulillah, shukuran la fakharan, su kamar mahaifinmu ai shi ne ma ya min wasiya.
Allahu akbar.
Ya ce kan na bar wannan harkar ko zan mutu. Shi ya yi min wannan wasiya. To kaga at least ko da ma wuya ake sha, ko da riba ko ba riba, duba da wasiyar mahaifi, ya kamata na tsaya na ci gaba da abin da nake yi.
Mahaifi, ƙwarai.
To ballantana kuma riba dai a duniya da lahira, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
An ci riba daidai gwargwadon hali, ko muna fata Allah Maɗaukin Sarki ya bar mu akan wannan ni'ima, ya cika mana ita. Kuma muna fata 'yan baya su ma Allah Maɗaukin Sarki ya tabbatar da su akan wannan ni'ima.
Wannan ni'ima, na'am.
Domin harka mutum a wannan rayuwar, musamman a Najeriya, mutum ya tsinci kansa yana harka addini, to ba ƙaramar riba ba ce.
Allahu akbar.
Duba da sauran matasa, wasu suna harkar harkoki daban-daban wanda ba su da wata fa'ida ko da ka tambayi mutum me amfanin wannan ma, ba zai iya baka amsa ba.
Daban-daban, na'am. Da wani ma'ana da fa'ida. Gaskiya ne.
To kaga mutum ya tsinci kansa yana harka addini, ai alhamdulillah. Dama shi dan adam dan yayi addini aka kawo shi duniya.
Gaskiya ne.
Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu minhum an yud'imun. Kaga akwai wannan. To Allah ya sa a dace.
Amin ya rabbi.
Allah ya sa.
Da za ga wasu suna irin kallon kamar irin wanda suke tafiya ta gwagwarmaya, suna shakka ko kuma suna wato ƙoƙarin ture mutane ko gaba ko kyamatar abin da sauransu. To la'alla za mu so mu ji ko akwai wani irin kira da za a ɗanyi akan irin wannan yanayin na cewa harka ba wai wani abu ba ne ba wanda yake na abin kyama, ko kuma wasu kuma ba kyama ba ne ba, kawai yanayi ne na irin wato mummunar fahimta da ake dasawa a cikinsu, sai ya zama na cewa suna kyamar abin, wannan ni'ima din da yake a cikinta da wannan tagomashin da yake a ciki, sai kaga sun kasa samun rabo da za su kusanci wannan al'amari din, ya zama na cewa sun samu tsiransu a duniyarsu da lahirarsu.
Haka ne. Musamman ma wasu sai suna kallon mutum ya shiga harkar addini kamar ya jefa kansa a hatsari
da matsala.
Da matsala. To ita kwa rayuwar duniya, in mutum ya nazarce ta totalanta, hatsari ce dukanta. Ko me kake yi a hatsari kake. Ko me kake yi.
Ko mene?
Ko ba ka da aikin yi he kwana akan gado, to akan hatsari kake kwana.
Allahu akbar.
In mutum ya yi nazarci wannan. So da haka rayuwa
kuma matsala ne.
Addini ba wani hatsari ba ne, ba wata matsala ba ce. Illa iyaka in mutum ya fahimta, to kada surutun mutane ko tsangwamar abokai ta sa ya ja baya. Matuƙar dai ya fahimta, ya ci gaba da abinsa. Shi ɗan adam ba a yi masa gwaninta. Ko me kake yi sai ya kushe ka, ko me kake kuma sai ka samu masoyi.
Allahu akbar.
So da haka in ka fahimci harka addini harka ce ta tsira duniya da lahira, to nasiha ta shine ka dage kai ta yi. Kuma kamar yadda maulanmu hafizahullah sai Zakzaki yake faɗa, ya ce duk abin da ake samu a duniyan nan, to in aka kama hanyar ilimi da addini, to ana samu. Ana samun gida, ana samun mota, ana samun kuɗi, ana samun riga, ana samun ɗaukaka, ana komai. Ba sai mutum ya bi wata hanyar ne da yake ganin ko ita ce zai samu bari bar wannan.
ita ce mai bullewa
A ita ma wannan daidai gwargwado arzikin mutum. Imam Ali na cewa da a ce mutane suna gudun arzikinsu kamar yadda suke gudun ajalinsu, to da arzikinsu ya je ya cin musu a duk inda suka shiga kamar yadda ajalinsu zai je cin musu duk inda suka shiga.
Allahu akbar.
To ka gani? Saboda haka ita rayuwa haƙuri ake, inda ka tsinci kanka kai fatan sabati, musamman a harkar ko addini. To sai mutum ya yi haƙuri, ya jajirce, kuma ya dinga yi wa na baya addu'a, Allah ya taimake su. Sannan kuma lalle dai sai an yi haƙuri, tabbas sai an yi haƙuri, tunda abokai za ka ga suna da shi, musamman ma shi yaro, za ka ga yana da hange-hange iri-iri.
Akwai ƙawazuci za a iya
Akwai ƙawazuci iri-iri, sai na yi irin na suwa ne, sai na yi irin na To wannan a harka addini duk za ka yi, in ka yi haƙuri duk za ka yi waɗannan abubuwan.
Sai na gina wancan.
Lokacin da ina ɗinki a gida, to sai na ayyana zan koma Kano. To siriki na wanda ya ban yarsa ta farko, sai ya zo ya tai mun faɗa, ya ce ka yi haƙuri, yaushe ka soma neman arzikin ma har za ka tafi Kano? Amma shi bai san menene ya sa zan tafi Kano.
Shi bai san me dalilin ka ba.
Ji yake neman kuɗi zan tafi. A'a, na so in raba harkar ne da tsangwama. Haka ya gaya min, ya ce ai shi arziki ai baka ma fara neman sa ba. To kaga irin wannan. So da haka in kai haƙuri, duk abin da kake nema zai zo maka. La muhalata, shi wa kulli shay'in qaddarnahu taqdira. Komai an kaddara wa bawa zai same shi kuma la muhalata. To kaji. Allah ya sa a dace.
Amin ya rabbi. Akramakumullah, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Ya ilahi.
To akramakumullah, sai kuma a tambaya da muke samu cewa akwai wace shawara ce kuke da ita wanda za ku iya bawa wato masu harkar addini, ma'ana malamai kenan, ta fuskacin kula da addini da kuma wa'azozi, duba da yanayin yanzu, masu magana kenan da mutane, misali wanda da suke kitabi da mutane kamar irin ku dai za a ce, wanda za su tsaya suna kiran mutane akan ayi addini, duba da yanayin yadda abin ya zama yadda ya zama, musamman a wannan zamanin.
kamar malamai,
Za ga abubuwan dai ba a cewa komai, duk wanda yake a duniyar mu yau ya ga yadda abubuwa suke gudana akan abin da ya danganci sha'anin wato malinta.
To insha Allah, nasihar mu dai zuwa ga malamai shine shi addini amana ce, kamar yadda ya zo a ruwaya a imma. Inna haza dini amanatun fanzuru man za ma, liman ta'khuzuna dinakum. Ko kuma wani abu makamancin wannan. Shi addini amana ce, in Allah ya baiwa mutum, lazim a gare shi khasatan ya lazamci waɗansu ɗabi'u na kirki da gaskiya da riƙon amana da faɗin gaskiya da tsayawa a kanta da haƙuri da yafiya da kame fushi da kawar da kai da haɗiye fushi Da kyauta da sadaka da sauransu da sauransu. Dole ne malamin addini ya lazamci wannan.
Na'am.
Amma abin mamaki a yau sai ga malamin addini yana wa'azi kuma yana ƙarya. To ina za a saka kai?
Wal iyaz billahi.
Na taɓa ji Malam Turi yana cewa idan malamin addini ya rasa tarbiya to an shiga uku. Cikin sauƙi zai waske da mutane da yawa ya hallaka su.
Ƙwarai kuwa.
Saboda addini suke kallo.
Ƙwarai kuwa.
So da haka shi malamin addini yana cikin
Kuma a daidai wannan lokacin suna da imani da shi.
Yanda suna da imani
Da abin da ya tafi a kai su ma za su tafi.
Za su tafi a kai. So da haka dole sai ya yi taka tsantsan, ya ji ya ƙi gani, ya ji ya ƙi ji, ya gani ya ƙi gani.
Ya ƙi gani, ƙwarai kuwa.
Ya kuma yi haƙuri. Sannan kuma shi akan kansa, duk da dai ba ita tarbiyya ba akan kammala ta gaba ɗaya ba ne.
Na'am.
To amma dole ya dinga baiwa kansa tarbiyya ta irin waɗannan abubuwan da na jero gwargwadon hali. Ya kiyaye ƙarya. Yawwa, domin ƙarya tana rusa imani, tana rusa addini, musamman kuma hasada. Don akwai ruwayan da take cewa mutane daban-daban za su shiga wuta.
Na'am.
To a ciki aka ce malamai da hasada za su shiga wuta. To kaga idan dai har malamin gaske kake, me na hasada? Tunda Allah ya raba baiwa ya baiwa kowa, to baka buƙatar hasada wa wani.
Ya ba kowa da irin tashi. Ƙwarai.
Yawwa.
Kuma kususan a matsayin mutum wanda yake malami ya kamata ya fi kowa sanin wannan yanayin, tunda shi da yake koya wa mutane wannan yanayin.
Mai koyar da mutane. To ka gani?
Bai kamata a yi kaza.
Bai kamata a yi kaza ba, ga bai kamata shi kuma a zo a gan shi a gunsa ba. Yawwa.
Na'am.
To akwai waɗannan insha Allahu.
Na'am, wato malam kusan za mu iya cewa duka dai a kulasa shine aikata abin da mutum bai yi ko kuma aikata ƙarya da kuma hassada. Na'am. Kuka kira zuwa gare shi.
Wannan su ne mafi muni.
Na'am. Na'am.
Mafi muni kenan. Ƙarya, hasada. Bai halasta ba a ga malamin addini da ƙarya ko a gan shi da hasada.
Na'am.
Bai halasta ba.
Na'am.
Saboda ita hasada kamar yadda ya zo a ruwa ta akulil amal salihu kama tafsudul amal salihu kama yafsudul qallil asla.
Kama ta'kulul Na'am.
Kamar yadda kal yake bata zuma.
Na'am.
In ka ɗauko zuma ka zuba masa ma'ukal, in ka ɗanɗana za ka ji kamar ƙaru. Ka san ƙaru?
Eh, na jikin bishiya.
To za ka ɗanɗana ka ji kamar ƙaru kake.
Kamar ƙaro. Ta lalace.
Ya lalace, zaƙinsa ya tafi.
Na'am.
To hasada tana lalata malami kamar yadda kal yake lalata zuma.
Wal iyazu billahi. Allah ya kiyaye.
Cikin sauƙi alƙadarinsa da ƙimarsa za ta zube. Haka kuma ƙarya.
Na'am.
Ƙarya ɗaya tak, Imamul Khomeini Allah ta'ala ya rahamshe shi ya faɗa a cikin Arba'una Hadisi.
Rahmatullahi
Ice karkata da taku ɗaya tak ita ce sanadiyar, ma'ana malami ya karkace da taku ɗaya tak, to shine sanadiyar rugujewar addini.
La hawla wala quwwata illa billah.
To kaga Taku ɗayan ya karkace.
Da taku ɗaya tak.
Wannan ya zo a Arba'una Hadisi na Imamul Khomeini qaddasallahu nafsahu.
Na'am.
To Allah dai ya sawwaka.
Ilahi ya rab.
Allah ya sawwaka.
To akarmakumullah, duba da muna batu ne akan abin da ya danganci wajahantar da kitabi zuwa ga ma'abota ilimi, musamman malamai wanda suke magana haka. Me wani irin jan hankali za ku yi duba da yanayin irin yadda za ka ga malamai din yanzu ya zama kamar ruwan dare, ta yadda za ka ga mutum yana faɗar magana amma kuma shi abin da yake aikatawa daban ne. Wani irin kira za ku yi da jan hankali da nasiha akan irin wannan yanayin?
To shi kenan, kamar dai misali abin da yake faruwa a ƙasar mu, abin takaici, za ka ga malamai an koma jifan juna da kaulasan, zage-zage, musamman in ka shiga media su Facebook, su YouTube, su waye, za ka ji malamai, wani ma ba malami ba ne gaskiyar magana. To wannan bai kamata ba, kuma akwai buƙatar malami isan kansa shi jagora ne na mutanen da yake jagoranta. To kaga akalla ya kamata su yaba masa kuma ya ɗora su akan tafarkin daidai. Kar ya dubi abin hannunsu, kar ya dubi kuma Abubuwan duniya.
Duniya, na'am.
Akwai wannan buƙata. Sannan kuma kamar ta fuskacin harka, tunda mu 'yan harkar musulunci ne, ai kaga Maulan Hafizahullah Sayyid Zakzaki, ai ba tun yau ba, shekaru da yawa ya sha wato wajahantar da mutane, hatta ma da yake a lokacin tafsirai mukan yi tafsiri a gida da 'yan uwa na tsawon kwana 20 da
Da azumi kenan.
To hatta a lokacin tafsirai sai ga malamai sun mai da wurin tafsiri dandalin zagin waɗansu.
Wasu, ƙwarai.
Malam ya ce shi fa mai tafsiri yana fassara magana Allah ne fa. To kaga ai yana da hatsari.
Mal asab za ka ga tabbas za ga yanzu wani ya mai da shi kamar teburi ne na samun dama da zai rama abin da wani ya yi masa ko kuma zai kai hari wa wani.
To kaga wannan bai kamata ba. Shi malami gadan annabawa ne. Al ulama warasatul anbiya, ma lam yakhludu sultana wa lam yadkhulu fi dunya. Fa idza khaladu sultana wa dakhalu fi dunya faqad khanu rusula fa ataziluhum wa azaruhum.
Allahu akbar.
To ka gani fa. Saboda haka su malamai magada annaba ne, ya kamata su yi koyi da annabawa. Su ku aikin annabawa a sarari yake.
Ƙwarai kuwa.
Haƙuri da juriya da yafiya da gaskiya da tsayawa A kanta da kuma gwagwarmaya wajen kare gaskiya.
Da riƙon amana.
To wannan shine aikin malami. Yawa.
To Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah. Ilahi.
Allah Ubangiji kuma ya amfanar da mu sa waɗannan nasihohi da muke ji daga gare ku.
Amin. Ya ilahi.
To akarmukumullah, akwai tambaya ta gaba da za mu so mu wajahantar da ita zuwa gare ku. Duk da kamar ba tambaya ba ce ba, kamar wane irin wato shawara za ku ba da ga wanda suke so su zama kamar ku, akarmukumullah, ta fuskacin addini da kuma malinta da riko da shi?
To na farko dai shawara ta farko, dogaro da Allah Maɗaukakin Sarki, ita ce shawara ta ƙololuwa. Don kaga shi zama malami ba mutum ne yake yunƙuri ce sai na zama malam an ce mun malam ba. A'a, aiki ne, aiki ne na yau da kullum.
Ba mutum Bane ba kenan yake ya zama malam ko ya ce ni so nake in zama malam kawai ya zama ba.
Yawa, ba mutum ne yake kawwana kansa so Nake in zama malam, a ba haka ba ne. Zai ta neman karatu yana aiki da shi. Wanda suke mu'amala da shi da mumarasa da mukhalada tare da shi, to su ne za su ga ya cancanci su ce masa malam. To ana nan ana nan sai ka ji ana malam, amma ba kai ne za ka ce suna na malam wani.
Shi haka abin yake a kan makon.
Ai haka yake. Ai ba a gaya mutum baya cewa ni ne malam wani.
Ni ne malam wani.
Man kala ana falaisa huwa.
Na'am. Wanda za ga wasu na ba kansu ma wannan unwanin, sai a ce shek kaza ko malam kaza.
Wannan duk jahilci ne.
Musamman yanzu zamani a irin social media, sai ga wani ya ba wa kanshi unwani.
Shek wane ba ko malam wane, suna na malam wane. To malam wane Duk ba haka yake ba.
Shi duk ba haka abin yake ba.
Yauwa, nasiha ta farko kenan, su kasance sun dogara da Allah. Sannan kuma tabbas abin da suka karanta su yi aiki da shi, domin shi ilimi kamar yadda muka sha faɗa, shi ilimi gadon annaba ne, amana ce. Lazim wanda ya karanta shi ya yi aiki da shi. In ya yi aiki da shi, to zai ga natijar aikin.
Allahu akbar.
Ba dan lokaci ba da na kawo maka kissar Annabi Musa. Annabi Musa ya tafiya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya masa wasiya da abubuwa bakwai. To amma a ciki biyu kawai zan kawo ma.
Na'am, akramakum.
Ya ce in ya je, in ya fita zai tafiyar, zai ga wani dutse ya haɗiye shi. Sannan kuma shi Annabi Musa ne zai haɗiye dutsen.
Shi dutsen ne zai haɗiye Annabi Musa?
Sai ya ce to kuma in ya yi gaba zai ga wani zinare, shi kuma ya binne shi. To yaya za a ce matafi ya binne kuɗi? Ka san akwai mushkila ko?
Eh, akwai matsala. Abin ya zo Ya zo saɓanin yadda dai mutum zai fuskanta.
Yawa, jarabawa ce. Yawa, to da Musa ya fita alaihi salam, sai ya ga dutse ƙatoto ya kusa girman gari.
To fa.
Ya ce to ya zan yin haɗiye wannan? Amma tun da Allah ya umarce ni, bari in jarraba.
Aka ce yana kusata dutse, yana kankancewa, yana kankancewa, har ya je zai taba shi, sai ya zama kamar loma ɗaya. Sai ya ɗauka ya haɗe, ya ce to alhamdulillah.
Na cika umarni.
Ya cika umarni. Da ya gaba sai ya ga zinare ƙato yana haske. To kuma matafiyi yana buƙatar guzuri. Sai ya ce to kuma an ce in binne shi. Sai ya binne zinare ya tafi. Bayan ya tafi ya wayo, sai ya ga zinare yana haske, ya huda ƙasa, yana haska sama. Sai ya ce ba ruwana, an ce in binne na binne, ko ka bayyana ko kar ka bayyana, wannan kuma ruwan kai shafa. To bayan da ya dawo sai Allah maraukin sarki ya masa fassaran wannan abubuwan guda bakwai ne. Sai ya ce kaga dutsen nan, to shine haƙuri. Sanda ya taso za ka kaman ba za ka iya da shi ba, amma in ka daure sai in ka haɗiye shi to za ka zama jarumi.
Na'am, haƙuri kenan.
Haƙuri kenan. Ice wannan zinaren kuma shine aiki na gari. Ka cika, ka dinga ɓoye shi, ba sai kowa ya ji ba, ba sai kowa ya gani ba. Watan wata rana zai bayyana.
Dole zai bayyana.
Eh, kar ka damu da sai an ji ko sai an gani, kai dai yi abin ka fi sabilillahi.
Allahu akbar.
To kaji. To kaga irin waɗannan nasihohi na annabawa maka malam. Kaga ai babu laifi da su.
Yawwa. Ƙwarai da gaske. Na'am.
To shine insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Akramakumullahu. Allah ya sa a mizani.
Ilahi, ilahi.
Lokaci yayi da za mu je dan hutu a cikin wannan shiri din na Babban Bako.
Masha Allah.
Insha Allah ta'ala idan mun dawo sai ya zama mun karkare cikin ikon Allah insha Allah.
To babu laifi insha Allah.
Masha Allah. To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani muna tare da bakonmu na wannan zaure, wato Malam Ishaq Aliyu Gano. Insha Allah ta'ala za mu je hutu, idan muka dawo kuma lokaci ne da zai zama mun karkare wannan shiri. Da fatan wannan shiri yana ilmantar da ku, kuma da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. Da fatan kuma za ku dakace mu. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na bako na musamman da yake zo muku daga nan gidan TV na Alwilaya Hausa, tare da bako na musamman wato Malam Ishaq Aliyu Gano, wanda kuma ni Muhammad Dauda nake gabatarwa. To akramakumullahu, mun sake dawowa a cikin wannan shiri.
To masha Allah.
To akramakumullahu, duba da yanayin wato shi wannan shiri muna yin shi ne akan abin da ya danganci rayuwa da kuma irin darussuka da suke ciki baki ɗaya. Kuma a daidai wannan munasaba ga shi ranaku ne kusan za a iya cewa na ziyara 40, wanda kuma ma daga can ne kuka samu damar tsallakowa nan Jamhuriyar Musulunci ta Iran a inda muke wannan tattaunawa tare da ku, ma'ana daga can Iraki kenan. To za mu so mu ji cewa wannan ziyara da kuka samu Allah ya yassare muku kuka zo, ita ce ziyara ta farko wadda kuka taɓa zuwa ko kuma dama an taɓa zuwa?
To bismillahir rahmanir rahim. Da farko muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda a cikin ni'imominsa ya mana wannan ni'ima da zuwa ziyara ƙasar annabawa, ƙasar Imam Hussein alayhi salam, Ƙasar tarihi.
ƙasar tarihi.
Alal haƙiƙa mun ji daɗi sosan gaske.
Alhamdulillah.
Kuma mun sha mamaki da abubuwa da yawa. Wakila ma wasu ba za mu iya tuna su ba. Alal misali, mun ziyarci guraren da ko a tunani ma ba mu da tunaninsu.
Allahu.
Amma da muka zo sai muka ji an ce akwai su.
Allahu akbar.
So da haka mun ziyarci gurare da yawa, kila ba zan iya kiyaye dukkaninsu ba. Amma dai da farkon zuwan mu nan a Kufa, sai muka je muka yi sallama ga Amirul Muminin alayhi salam.
Na'am.
Muka kai ziyara, kuma lalle mun yi mamakin wurin. Wuri ne mamako babba.
Wato haramin Imam Ali.
Haramin Najaf kenan.
Najaf kenan.
Muka je Najaf, kuma alhamdulillah dama a karatu muna karanta cewa a wurin akwai Annabi Adamu da Annabi Nuhu
alaihi salam.
To muka yi mun je wannan ziyarar, da muka fito sai aka ce mana kuma ai akwai Annabi Hudu da Annabi Salihu.
Annabi Salih.
To wannan ya daɗa min Shauƙi da hamasa sosai sosai.
Ƙwarai da gaske.
Muka je muka ziyarci kabarin Annabi Hudu da Annabi Salihu alaihi salam.
Na'am.
To bayan mun dawo kuma sai muka zo muka tafi Karbala.
Na'am.
To da muka je Karbala, shi ma ya ba mu al'ajabi ba ɗan kaɗan ba.
Allahu.
Dan jama'ar mu a farko can baya ba su san wannan magana ba, ba su san zancen cewa an yi wata waƙiya wai ta Karbala saboda jahilci.
Abin da ya faru a tarihi.
Abin da ya faru a tarihi ba su san da shi ba. To sai gashi mu baya ga sanin da muka karanta a littafi, to kuma sai gashi mun zo mun gani da idan.
Kun zo wajen da abin ya faru.
Mun zo wajen da abin ya faru, har da ma sahabban Imamu Hussein alaihi salam wanda aka shahadantar a wannan wuri.
Alaihi salam. Wanda suke tare.
Wanda suke tare.
Na'am.
To kaga wannan ya ba mu al'ajabi sosai cewa mazhabin Ahlul Baiti alaihi salam mazhabi ne na gaskiya, mazhabi ne mai faɗi, mazhabi ne wanda yake ɗore akan gaskiya. Idan ba mazhabin Ahlul Baiti ba, ni ban ga wani mazhabi mai gaskiya ba.
Allah.
Ban san shi ba. Tunda shi ne za ka zo ka yi karatu kuma a aikace gashi nan a aikace.
Abin da ka karanta ka ga gaskiya.
Abin da ka karanta ka gan shi gashi nan kuru-kuru a idan.
Ba kana karanta wani abu ba kuma wani abu daban kake gani.
Eh, ba kana karanta wani abu kuma can kai kuma wani abu daban kake yi.
Allahu akbar.
To wannan ya bani tasiri sosai kuma na ji daɗi sosai.
Na'am.
Da muka dawo sai aka ce mu tafi Samarra.
Na'am.
To shi ma ya daɗa ƙara mun ban al'ajabi. Na'am, mutane sun san Imam Husaini da Imam Hassan alaihi salam haka a baki. To amma Imamul Hujja alaihi salam, to gaskiyar magana shi ma ya shiga wa da yawa duhu.
Ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Kwarai da gaske.
Da yawan mutane har da malamai.
Duniyar musulunci.
So da yawa muna karatu, idan muka zo a garinmu muka zo magana akan Imamul Hujja, har mukan yi challenging wa malaman garin, mu ce malamai sun yi shiru, wannan matsala ta Imamul Hujja me yasa malamai ba za su magana ba?
Na'am, Ba a magana akan
Su ƙaryata ko su gaskata, ya kamata su ce wani abu akan, amma ba sa magana sam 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 sam. Kuma malamai ne da jama'a da yawa suke kewaye su, suke ji daga gare su.
Kuma duba da abin da kuke gani a littattafai ba abu ba ne ba wanda ya kamata a ce an bar shi haka.
Eh, bai kamata a ce an ɓoye shi ba. Ya kamata malamai su faɗi wani abu dangane, don ka san idan akwai matsala a addini, to ko da ƙaryata ta mutum yayi, to aƙalla ya haskawa wani wannan matsala ɗin.
Na'am akram. Na'am.
Sai ya je yi bincike, in ƙarya ce sai ya gani.
Ya ga da gaske ne abin da ya faɗa na cewa ba haka ba.
Yawwa. Amma in ya shiru, to wannan makirci ne.
Akwai wani abu a ƙasa.
Yawwa.
Na'am.
To mukan yi wannan, amma dai har yanzu ban san wani malami da yake magana akan Imamul Hujja a gano, ban san shi ba. To kaga sai mu kuma gashi Allah ya ƙara mana bayan karatun da muka gani, sai kuma muka zo muka tadda ma mahallin da aka haife su, da aka yi gaiba, da aka yi amincin Allah ya tabbata a gare su.
Allahu akbar. Na'am, can wajen markadin Imam Ali al-Hadi da kuma Imam Hassan al-Askari, Mahaifi na shi Imam Mahdi kenan.
Yawa, Imam Hassan al-Askari. Na Imamul Hujja din. Dama duk muna karanta wa mutane suna ji kaman ba gaske ba.
Na'am.
To sai muka zo aikace.
Sai kuma gashi a fili abin da ake karantawa gashi an gan shi a fili.
To lallai mun ji daɗi da wannan sosai sosai.
Alhamdulillah.
Insha Allah mun koma za mu ƙara ƙaimi wajen tabbatarwa da mutane cewa wannan magana fa gaskiya ce.
Insha Allah. Na'am.
Yawwa. Kuma ya kamata mutane su zo su yi riko da ita ko dan duniyarsu da lahirarsu ta yi kyau.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Insha Allah.
Ƙwarai da gaske. To Allah Ubangiji ya ƙara maimaitawa.
To ban san ko ya isa haka ba.
Eh, akwai, na'am, kenan ba ku samu ziyaran wannan Kazimai ne ba da ake cewa harami na Imam wato Musa bin Ja'far.
Na'am.
Wato Imam Musa Kazim kenan da kuma Imam Muhammad al-Jawad, wanda suke su kuma a Baghdad, a can ƙasar Iraki kenan.
Eh, a ba mu je nan ba.
Na'am.
Ba mu je nan ba gaskiya.
Na'am.
Sai dai da muka dawo mun je Masjidin Sala.
Masjidin Sahala, na'am.
Yau mun kuma je a masallacin Imam Ali.
Wanda yake a Kufa kenan.
A Kufa, eh.
Na'am.
Mun ziyarci Mai Sama Tamar.
Na'am.
Wanda shi ma duk muna ka karanta yan uwa ai ta kuka saboda ƙariyar Maisam ƙariya ce mai ban tausayi.
Allahu akbar.
To muka karanta a littafi a lokacin Ashura, sai yan uwa ai ta kuka. To sai gashi mun je har wurin markadinsa mun yi addu'a.
Gashi ga inda yake. Kwarai da gaske.
To kaga wannan akwai ban sha'awa sosai.
Kwarai da gaske.
Kwarai kuwa.
Allah Ubangiji ya anshi ziyarori.
Ya ilahi.
Allah Ubangiji kuma ya mai da ku gida lafiya.
Ya ilahi.
Allah kuma ya maimaita.
Ya Allah.
Albarkacin Annabi da Ahlul Baiti alaihi salam.
Ya ilahi. Ya ilahi.
To akramakumullah, duba da muna magana akan abin da ya danganci ziyara ta 40.
Na'am.
Da yake duk wani al'amari kusan ana iya samun darussuka a ciki. To wani irin darussuka za a iya ɗauka a cikin ita wannan ziyara ɗin wadda take haɗa mutane mabambanta? Kaga wasu sun zo daga nahiyoyi ma dai mabambanta za a ce, kuma jinsin mutane mabambanta dai iya ganin ka dai ga su nan za ka gani. Akwai la'alla darussuka da za a iya gani a ciki.
Gaskiya ne. To darasin farko, darasin tattaki. Babu shakka wannan darasi na tattaki darasi ne babba. Yana da fuskoki da yawa. Ta fuskacin lafiya, yana samarwa da mutum lafiya a jikinsa sosan gaske.
Mujarradin mutum ya tattaka Kwarai.
Don riyada ce. To ka gani? To sannan ta fuska ta biyu, akwai abin da ya shafi haɗuwa da al'ummatai daban-daban.
Kwarai da gaske.
Sannan da gaisa, waɗansu ma kaga suna shauƙin kamar su ɗauke ka su tafi da su da kai garin.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Daga ina kuke? Masha Allah, masha Allah. Yawanci su ce daga Afghanistan kuke, mu ce a daga Najeriya muke. To kaga akwai wannan darasin haɗuwa, haɗuwa ce ta imani, haɗuwa ce ta alkhairi, haɗuwa ce ta soyayya, haɗuwa ce ta yan uwantaka, haɗuwa ce ta taimakon juna.
Ba haɗuwa ce ta sa'insa ba.
Ba haɗuwa ce ta rigima. Har muka je muka dawo kwana 6 a tafiya da dawowa da can wurin ziyarori, ba mu ga mutum biyu suna faɗa ba.
Allahu akbar. Duka wannan miliyoyin mutane.
Duk daga wannan miliyoyin mutane kuma mabambanta harsuna, mabambanta gurare, amma wallahi ba mu ga mutum biyu suna faɗa ba.
Da ake ba da alƙalma Kusan mutanen da suka je sun fi rabin mazauna ƙasar Iraƙin wajen miliyan 20 da wani abu.
Wannan abu da ban mamaki. Kwarai kuwa.
Amma babu.
Amma ba rigima, ba jayayya, sai ma batun kowa yana so ya taimaki kowa, kowa yana.
Allahu akbar.
To darasi na uku, abin da ya shafi ciyarwa ɗin nan.
Allahu akbar.
Ciyarwan nan gaskiya tana da ban mamaki. A ce mutane miliyan 20 sun haɗu a wuri, amma abinci sai dai ma wani ma sai dai in ya ɗan ci zubar. Ma'ana dai akalla kowa ya ƙoshi.
Kwarai da gaske.
Kai, wannan abu daban al'ajabi yake. Kuma dole ta nuna maka cewa
Ba za ka ga wani yana cewa yunwa nake ji kaza da su.
ko kaɗan. Kuma abinci nau'i duk nau'in da kake so akwai.
Allahu akbar.
To kaga wannan ya nuna maka cewa wato kenan akwai waɗanda suke ɗaukan nauyi. To akwai buƙatar masu kuɗinmu na ƙasarmu su fahimci wannan darasin.
Na'am.
Kuma za ka ga masaukai misali, manya-manyan wurare an raya su kasatan dan a sauƙi baƙi.
Na'am.
To me yasa za a dinga haka?
Ƙwarai.
Kasatan kawai dan mutum ya je lahira ya shiga aljanna ne kawai?
Allahu
Ko akwai wata natija da yake girba a nan duniya wanda tabbas zai nuna maka cewa akwai abin da suke girba tun a nan.
A nan duniya. Na'am. Gaskiya. Tun a nan duniya.
Kwarai kuwa.
Tunda in dan lahira ne, wataƙila ba za ka ga irin yadda kake gani ɗin a wajen nan.
In dan lahira kawai ne, to wataƙila Yawwa, ba zai tanarka dukiyarsa.
Gaskiya ne.
Kawai.
Ya san cewa shekara in ta zo ba zai ga wani ci gaba ba.
Yawwa.
Halin ɗan adam sai a hankali, ba lalle kowa ne ya yi wannan ba.
Yawwa, lalle ya nuna maka cewa su ma suna ganin wani alfanu a wannan rayuwar tasu.
A cikin wannan hidima ɗin da suke.
To kaga kamata ya mutanen mu su yi koyi da wannan.
Na'am.
Za ga mutum ya shaƙe miliyoyin kuɗi, shi kansa bai san me zai yi da su ba, shi kansa bai amfana ba,
Bai ba wani ya amfana.
Bai ba wani ya amfana ba. To kuma gashi rai dai karewa yake, ajali dai kuɗi baya daɗa shi.
Ƙwarai.
To kaga kamata ya mutum ya yi amfani da wannan damar, shi ma ya yi abin da ya sawwaka, sawa'un hatta da turowa a zo ziyara ɗin nan ma, shi ma kaga jarumta ce babba.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya saka musu da alheri.
Amin ya rabbi.
Allah ya saka musu da alheri.
Amin ya rabbi.
Yawwa.
Na'am. To.
To malam, Allah Ubangiji ya amshi ziyara akramakumullah.
Ya ilahi.
To abu na ƙarshe kusan da za mu karkare kan batun abin da ya danganci ziyarar ku ta 40 da kuma nan da kuka zo Iran shine, menene ya fi burge ku a cikin shi wannan tafiya ɗin da kuka faro, musamman daga can Iraki zuwa nan Iran, da kuma lokacin da aka yi wannan ziyara ta 40?
To abin da ya fi burge ni suna da yawa, amma abin da ya fi burge ni, to yanda na ga wato markadi na annabawa alaihi salam.
Alaihi salam.
Mun ga markadodi da kuma mun ji labarin wasu annabawa, duk ashe nan yankin aka yi su. Wanda abubuwan da muke karanta Alkur'ani, sanda muka je Lubnan misali, mun je Ba'alabak. To Ba'alabak akwai Annabi Ilyas
Alaihi salam.
Da kuma to kamar yadda ma tarihi bayyana, sai ya zama shi Ba'alabak ɗin an ciro daga sunan gunkin garin da suke bautawa. Ba'al, sunan gunkin Ba'al. Kuma yana nan, ka duba Munjid, to akwai hotonsa. To shine wanda Allah yake cewa wa inna Iliyasa laminal mursali.
Mursalin, na'am.
Iz qala liqaumihi ala tattaqun atad'una ba'alan wa tazaruna ahsanal khaliqin. To wannan Ba'alu, na yi mamaki da na ga gari Ba'alabak da kuma kabarin Annabi Ilyas, sai na ji abin kamar ina nan ma aka yi kariya. To haka da muka zo Iraki, sai ko muka ci gaba da wannan batutuwa.
Ganin irin wannan haramummuka ko kuma kaburbura na annabawa.
Na annabawa.
Alaihi salam.
Kaga batun a ce wani biɗa ko kaza, kaga duk wannan bai taso ba, tunda abu ne da ya shekara dubunnai.
Dubunnai ƙwarai.
Yawa, dubunnai. Saboda haka lallai akwai wannan batu, kuma yana da
Kuma an kiyaye wajen.
Yawa, kuma Allah ya kiyaye wajen, an kuma kiyaye shi, an kyautata shi, an ƙawata shi.
Allah ya kiyaye wajen.
Yawa, yadda duk wani mai ziyara in ya zo sai abin ya ba shi sha'awa.
Zai ga kamar yau ne.
Sai ya ga kamar yau ne, zai ji shu'uri.
Alkur'ani Sosai. Musamman wanda yake karanta Alkur'ani ko yake jin tafsiri, ana gaya mai ya je ga wajen, sai ga kamar yanzu yanzu ne aka yi abin, ba
wani ma kila ya ce gafata malam, dakata, na je gurin, ni ma na ga gurin.
Kwarai da gaske. Allah Ubangiji ya amsa akan. To a ƙarshe ƙarshe akar mukum lau, dangane da abin da ya danganci wato shirye-shirye na gidan wannan TV na Alwilaya Hausa, me za ku iya cewa dangane da shi wannan shirye-shirye da gidan TV suke gabatarwa?
Alhamdulillah, da yake can shekarun baya ma har na ɗan taimakawa wannan gidan talabijin.
Ok, kuma na kun yi aiki kamar
Mun yi aiki, amma dai ba kai tsaye ba.
Ba kai tsaye.
Akwai lokacin da aka nemi gudumawoyi, Malam Ibrahim Kazaure, to shi ya gaya min, kuma da ike ya ɗan nemi bayani daga wuri na cewa za su je Azare da Potiskum da Bauchi, kuma kila na mun ɗan fi su ido a wurin agun yan uwa. Sai ya ce ko zan masa wani bayani, sai na ce kawai in ya zo ya zo na raka shi. To mun je mun yi kwana 3 da sunan Alwilaya.
Allah sarki.
Mun je mun yi wa 'yan uwa bayanai, kuma an samu gudunmawoyi an tura.
Allah sarki.
To kaga lalle ya bani sha'awa sosai wannan gidan talabijin mai albarka. Allah ta'ala ya kara masa albarka, ya kawo tsawon zama.
Ilahi ya rab.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ku dangane da irin wannan ƙoƙari da ake, domin ba dan shi ba, ai in na tuntsire maka labaran gidan Alwilaya sai ka yi mamaki.
Ilahi ya rab. Allahu akbar.
Akwai wani bawan Allah, to su 'yan ahalus sunna ne, to mata da miji ne. Kullum ya je aiki ya dawo ko kasuwa, sai itara matarsa in ya kunna Sunna TV, to in ya dawo sai itara matarsa tana kallon Alwilaya TV.
Okay, in ya zai fita ya kunna ya bashi akan Sunna TV.
To ina fita ita sai ta koma Kuma duk yan halin sunna ne, ita ma yan halin sunna.
sai dawo ya gaishe akan Alwilaya.
To ran nan da ya dawo sai ya ce, wai ke me kike kallo ne a wannan tashar? Kullum na dahi tare ita kike kallo. Sai ta ce, to ai da can da ina kallon Sunna TV.
Kamar mutum ne ina cin tuwo miyar kuka, ba gishiri, ba daddawa, ba magi.
Allahu akbar.
Ta ce to da na soma kallon gidan talabijin ɗin Alwilaya, sai na ga ashe tuwo da miyar dage-dage da miya da nama da magi har da mai ma.
Hadda nama Ƙwarai kuwa.
Ta ce to kamar haka nake ji.
Ƙwarai. Alhamdulillah.
To ka gani waɗannan kenan. To irin waɗannan labaran suna nan guri-guri suna yawo.
Ƙwarai da gaske. Suna nan da Na'am, alhamdulillah.
Gaskiya suna jan hankalin mutane ba ɗan kaɗan ba.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah ya taimaka.
Amin ya rabbi.
Allah ya taimaka.
Amin ya rabbi. To akarmakumullahu, akwai tambaya da take ita ma dai tana da alaka da wannan gidan TV din na cewa wani irin shiri ne daga cikin shirye-shirye na gidan TV na Alwilaya Hausa wanda ya fi burge ku, sannan kuma ya fi wato me yasa kuma ya fi burge ku?
Yawwa. To da ike muna
Tunda akwai shirarruka da ake yi mabambanta. Akwai misali kamar Magada Annabawa, akwai irin shiri na hukunce-hukunce, akwai iri na tarbiyya da ake yi, akwai shirye-shirye dai mabambanta wanda ba zan ma iya irga su ba.
Gaskiya ne.
Na'am.
Kuma da ike muna ƙauye ne, ban cika ma kallon Alwilaya ba.
Gidan TV, na'am.
So da ba mu da TV ɗin.
Haka.
Ba mu da kusan ban san a gano ba mutane ba su da yawa dai gaskiya. To saboda haka yawancin shirye-shiryen ma ba na san su ba ne. Amma idan mun fita cikin gari wani sa'in mukan je mu tarar a gidajen abokanmu. To babu shakka abin da ya fi burge ni dai wannan Magada Annabawa ɗin nan. Wanda akan gayyato malamai daban-daban.
Na'am, shirin Magada Annabawa. Na'am, na'am.
Mun ga su Malam Yakubu misali.
Na'am.
Mun ga su Malam
Malam Adamu Tsoho Jos.
Malam Adamu Tsoho.
Na'am, marigayi, Allah ya ji kansa da rahama.
Allah ta'ala rahamshe shi.
Na'am. Kaga shi ma bai daɗe ya zo nan ba.
Yawwa.
Na ga bai fi, Allah sarki, muka ji labarin rasuwarsa bai fi wata ɗaya ba ya zo nan ya koma shikenan.
Bai fi wata ɗaya ba. Shikenan.
Da lokacin ya zo nan an yi hira da shi a nan gidan TV.
Ƙwarai kuwa.
Kuma dai shikenan lokaci ya yi.
To ya za a yi, ɗan adam kenan.
Ƙwarai.
To lalle wannan shirin yana da ban sha'awa tunda akwai abin da ya shafi a koyar da mutane darussa daga annabawa alaihi salatu.
Alaihi salam. Ƙwarai.
Haka kuma abin da ya shafi wannan na biyun. Menene tarbiyya ne ko me na biyun?
Maga na ahkam.
Ahkam, yawa. To shi ma ahkam ɗin nan lalle yana taimaka sosai don aksarin al'ummar mu ba su san hukunce-hukuncen mazhabin Ahlul Wanda kuma ya saba, akwai abubuwa da yawan gaske wanda a hukunce-hukuncen ahlus sunna ba su ma san da zaman su ba, ko ambatan su ma ba su yi ba.
Hukunce hukunce. Mazhabin Ahlul Bait alaihi salam, tabbas.
In ka karanta littattafan fiqihu na sunna da na shi'a za ka gane wannan.
Allahu akbar.
Ko zancen su ma ba su yi ba.
Ko zancen su ma.
Ko zancen su ma babu.
Wato wannan yana nuni zuwa ga wato faɗi na
Yawa, faɗi na tafiyar Ahlul Bait alaihi To babu shakka yana taimakawa mutane wanda ma ba shi da tamassuki da Ahlul Bait da mazhabi, to yana amfana da wannan shirin dan zai ji an warware masa mushkilar da take damunsa, amma ba su da amsa a gun malamansu.
alaihi salam. Na'am. Mushkilar da yake Ƙwarai. Amma kuma nan zai iya jin an warware mai wannan matsala.
Ka gane. Alal misali, akwai wata matsala da aka taɓa tambaya.
Na'am, akarmu.
Wani bawan Allah ne ya musulunta a Kaduna. To yana da mata 10. To da ya musulunta washe gari kuma sai ya rasu. To sai aka ce to yanzu ya za a yi rabon gadonsa? Shi gashi musulmi kuma matansa 10. Bai saki ko ɗaya ba ya rasu.
To fa.
Ai duk Kaduna aka rasa wannan amsar tambaya.
Ƙara ƙara kaka kenan.
To sai daga bisani sai da aka je gun su sai da Hafizahullah. Sai malam ya ce ai ƙuri'a za a yi.
Ga yadda za a yi.
Sai a yi ƙuri'a, sai a rubuta guda huɗu, sai a rubuta matan aure, matar aure, matar aure guda huɗu.
Na'am.
Shidan kuma ko a rubuta ba aure ko kuma a bar takardar ma haka ba wannan, sai a yamutsa.
Na'am.
To sai matan su zo kowace ta ɗau ɗaya. To in huɗu suka ɗau mata aure su ne matan aure. Su kuma shidan
Wanda ba su ɗauka ba, shikenan sun
wanda ba su ɗauka ba, sai a yi musu ɗan ihsani a dukiyar mijinsu, a ce to sai an ku sauka lafiya, alaji kan mijinku.
A sauka lafiya. Na'am. Wannan fiƙihu kenan.
To kaga wannan matsalar to da wuyar gaske ka same ta a cikin fiƙihun sunna.
Fiƙihun sunna. Na'am.
To akwai ire-iren su suna nan da yawan gaske.
Da yawa, na'am.
Yawa.
To akan mutum, to duba da yanayin lokaci, wataƙila akwai tambaya ɗaya wadda za mu karkare da ita a cikin wannan shiri insha Allah ta'ala.
Insha Allah.
Malam Isa, wace irin shawara za ku ba da dangane da wannan gidan TV da yanayin da yake gudanarwa da kuma wasu abubuwa wanda yake na mulahazozi wanda la'alla ko kuke da shi? Ta ƙarshe? Aha. Ok, to lokaci ya ƙare, da yake wannan tasha uku ce, sai an ce a karanta kawai ta ƙarshe sai a wuce.
To insha Allah.
Na'am.
To ai kaga shine mazhabin musulunci.
Musulunci, na'am.
Tun da gaskiya guda nawa ce?
Guda ɗaya ce, dole za ta zama.
To saboda haka sauran duk dai dai a hankali, amma dai wannan gidan talabijin yana taimakawa, ko da ma wannan batun da muka kawo na batun warware mas'alolin mutane To akwai dai buƙatar 'yan al'umma su fahimci wannan kuma su yi aiki wajen tallafa wannan gidan talabijin.
na fiqihu.
Muna da manya-manyan masu kuɗi wanda cikin sauƙi wani zai iya baka miliyan 100 cikin sauƙi. Amma ko rashin fahimta ne ko rashin yaƙini ne, Allahu alam, sai kaga an yi shakulaci ana amfana da abin, amma wani ma bai zo kan tunaninsa cewa ya kamata ya taimaka ba.
Sosai, in ba irin wannan gaɓar ba misali aka samu aka yi taujihi, wani in aka yi sa'a ne ya ji misali zai fuskanci cewa akwai buƙata kuma sadakatu jariya ne.
Saboda an ɗauka tun da jamhuriyar musulunci ce ta Iran, sun ɗauka gwamnati ce take ɗaukar nauyin wannan, gwamnati kuma ita ce uwar kuɗi.
Ita ce gaskiya.
Sai ɗauka cewa ba buƙatar wani tallafi.
ba wata Matsala.
Alhali kuma ba haka ba ne. Lalle akwai buƙatar tallafi, kuma ya nemi abu, ya nemi wanda abin ya shafa. Ina ganin ga hadda akawun nan ba ma duk sun tura su Alwilaya.
Sosai, akan sakawa haka a cikin TV, kamar yanzu da muke wannan program ɗin, la'alla zai iya yiwa kuma babu a wannan dai a cikin shirurruka musamman na dare duka da ana sassakawa.
Akan saka. Yawa, to kaga akwai wannan, sai mutum tsakaninsa da Allah in yayi hakan ya taimakawa mazhabi na Ahlul Bait, ya taimakawa addini, ya taimakawa al'ummar da muke rayuwa tare da su.
Ahlul Bait alaihi salam. Na'am.
To Allah ya sa a dace.
Amin ya rabbi. To Malam Ishaq Aliyu Gano, muna godiya.
Allah ya sa a dace. Masha Allah.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Ya ilahi.
Allah Ubangiji kuma ya mayar da ku gida lafiya.
Amin.
Muna ƙara jaddada godiya musamman wannan lokaci naku da kuka samu kuka ziyarce mu kuma kuka ba mu dama muka tattauna da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka.
To, masha
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Masha
Allah ya mai da ku gida lafiya kamar yadda aka baro iyali. Allah ya sa a tadda su lafiya.
Ya ilahi.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Amin amin.
To masu kallon mu masu daraja, a madadin gidan TV na Alwilaya Hausa da bakonmu na wannan zaure, wato Malam Ishaq Aliyu Gano, ne Muhammad Dauda da na gabatar da wannan shiri nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.